Dama ke ci gaba da kaurewa tsakanin masu kumbar susa a da'irar mulki kan kirkiro 'yan sandan jihohi. Gwamnatin jihar Katsina ta ce idan har aka kasa tsare rayuwa da dukiyar jama'a, to bai kamata a hana su damar kare kawunansu ba.
A zamani, a lokaci irin wannan da matsala irin wannan, akwai buƙatar kowace jiha a bata damar ta ƙirƙiri hukumomi da take ganin za su iya yi mata aiki daidai da buƙatar ta na maganar tsaro.
A ce gwamna ya yi 'yan sandan jiha, nan da duk aka yi wannan, kai ma ka shiga uku, kai kanka ka shiga uku, aikin jarida ma da kake yi sai yadda Allah ya da kai.
Gabar da gwamnatin Najeriya ta shirya rage wa talakawa raɗaɗi ta hanyar tura kuɗi ga mutane miliyan 20 domin rage talauci. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN ta ce zuwa yanzu an samu fahimtar juna tsakaninta da kamfanin mai na ƙasa NNPCL dangane da batun farashin litar mai. Har yanzu ƙura ba ta lafa ba a game da batun Abba tsaya da ƙafarka, duk kuwa da zaman sulhu da aka ce an samu a tsakanin waɗanda ɓaraka ta kunno musu kai cikin jam'iyyar NNPP.
Ai alamar girma da riƙa shine ka tafi a ringa jan rigarka, amma ita giwa ba ta waiwaye. Baffa Biki giwa ne.
Wallahi mu da gaskiya mun ji daɗi da aka ɗan dakatar da shi wallahi. Kai mu so ma muka a kore shi wallahi.
Ni wannan lamari na Kwankwasiya yana bani mamaki, yana ɗagan hankali. Yanzu dungura ya isa i abin da ba umarnin Kwankwaso. Muna tunanin zai dungura ta gaba, sai dungura ta baya.
Sai dai tuni gwamna Abba Gida Gida ya fice daga jihar Kano, gabar da masu biyayya ga tsarin Kwankwasiya ke amsa kiran jagora.
Shi fa Madiga illarsa tana da yawa. Na farko, baya ƙoshi, kuma in aka bashi abu kaɗan, wallahi na gaba yake hari.
Abba, tsaya da kafar mai gidanka Kwankwaso, irin Kwankwaso babu shi a jihar Kano. Yaƙi yanzu muka fara yaƙar wa'annan 'yan jam'iyyar jari hujja.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a makonni da suka gabata ne dai aka farfado da batun yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan kwaskwarima, wanda a lokuta mabambanta an ji yadda masu ruwa da tsaki ke ta ganawa domin yin taza da tsifa a kan sassan da aka ce ana buƙatar gyarawa a kundin tsarin mulkin domin ya saje da buƙatun al'umma da su kansu masu mulki. Ko da a baya-bayan nan an ga yadda gamayyar masu ruwa da tsaki a zauren majalisar dokoki ta ƙasa suka taru a jihar Kano ƙarƙashin tsarin retreat domin yin muhawara kan waɗannan ɓangarori da suka fi jan hankali a batun gyaran da za a yi wa kundin tsarin mulkin. Kuma aka rawaito cewa a wannan zama na ƙwarya-ƙwaryen kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin babu wata matsaya da aka cimma ko samar da wata makama da duka gida ya yarda da ita. Hasali ma sai saɓanin ra'ayi da ya zafafa a batun samar da 'yancin gudanar da mulkin kai ga sassan ƙasar nan, wato federalism, ta fuskar sarrafa tattalin arziki daidai da buƙatun jama'ar kowane yanki. Wani batu da shi ma ya yamutsa hazo a wajen wannan zama, idan ba a manta ba, akwai batun ƙirƙiro 'yan sandan jihohi wanda kaso mafi yawa na wakilan majalisar suke kalubalanta sakamakon yadda suke ganin idan har gwamnonin suka samu wannan dama, to babu abin da za su ɗabbaka sai mulkin kama karya. Ko da a tattaunawar mu da wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya ce maganin kar a yi kar a fara.
Maganar 'yan sanda a bawa gwamna dama ya yi ɗan sandan kansa, nan da duk aka yi wannan, kai ma ka shiga uku, kai kanka ka shiga uku, aikin jarida ma da kake yi sai yadda Allah ya da kai. Sannan bayan haka, ba za ka ba da damar gwamna ko gwamnatin jiha ya yi 'yan sandan kanta ba sai ka fito da doka ta shiga tsarin mulkin ƙasa da ta tantance meye hurumin aikin ɗan sandan Najeriya, meye kuma hurumin aikin ɗan sandan jihar Kano. In baka ba da wannan framework din ba, to idan kai wannan zaka shiga cikin rudu, domin yanzu gashi an wayi gari a jihar Kano, ga kyakkyawan misali. Yanzu ɗan karota da aka kafa shi da nufin kawai kula da harkar sufuri akan titi ya sami yadi yellow sha a jikinsa ya makala da sanda ƙato ko kulki a hannunsa. Wayannan mutane in ka je yanzu zaka tarar kawai aikin gwamna suke yi, duk abin da gwamna ya ce musu shi za su yi, ko ta mutu ko ta rai. Shi ma idan ka je ka tarar da wayannan yan hizba, Banda Allah ya sa ma yanzu shi jagoran Hisba ɗin wannan dole ka mutunta shi. Ya tsaya tsayin daka, ya yarda aiki zai yi daidai da dokar da ta kafa shi. Da ba don haka ba da yanzu Hisba ma kanta ta zama wani abun da ta zama. So saboda haka waɗannan misalai da na baka guda biyu da kuma irin misalan da ake da su a sauran jihohi, ko Kaduna ko Bauchi, na yadda gwamnoni da gwamnatin jihohi ka iya yin amfani da damar da za a ba su na su mallaki 'yan sandan jihohi. Ina gaya maka kai tsaye zai haifar da ruɗu ne. Idan kuma a ƙarshe ya zama shine an sa banki ba, to dole a bamu dama tukunna a ƙasa, mu 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dattijai, fitar da tsari na doka da zai tantance meye matsayin ƙasa, meye matsayin ɗan sandan Najeriya, meye matsayin ɗan sandan jiha.
fitar da tsari na
To daga lokacin da aka fitar da wannan jadawali, dole sai an shigar da shi a kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma ka san babu wani abu da zaka iya shigarwa ko ka fitar daga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa sai abin da majalisun nan guda biyu na tarayya suka yi ƙarƙashin amincewa ta 2/3. Sannan kuma in ka gama sai ka koma jihohi na gwamnoni, su ma su amince, kashi 2/3 na 'yan majalisun jihohi su ma su amince su yarda da shi. To kaga inda gizo yake saka kenan. Amma dai lallai a yi a ba su dama kawai da baki a ce gwamna ya yi 'yan sandan jiha, ina so in tabbatar maka za ka kwanto ruwa ne kawai daga sama, a wayi gari a samu kai a cikin rudani, rudanin da Allah ne kawai san me zai biyo bayan.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya. To amma duk da wannan tsinkaye da masu dokar ke yi a wajen wasu daga cikin gwamnoni, babu yadda za a yi ba a kai amarya akan doki ba kuma a iza mata kaya. A tattaunawar mu da mai wadaɗan malam, babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, ya ce kare kai halal ne ko a addini, kuma akwai buƙatar a samar da yanayin da jami'an tsaro za su wadaci al'umma ta kowace fuska, tare da bawa gwamnoni damar ƙara yawan jami'an tsaro domin sauke nauyin da yake kansu na kare rayuwa da dukiyar jama'ar su.
A da ina daga cikin mutanen da ba su gamsu da a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi ba. So amma a yanzu ganin yadda lamarinmu ya koma da kuma irin nasarorin da nake ganin jami'an tsaro na sa kai da gwamnatin jihar Katsina ta tanadar, wanda ake ce ma Katsina Community Watch Co. To tsakani ga Allah ina ganin a zamani, a lokaci irin wannan da matsala irin wannan, to akwai buƙatar kowace jiha a bata damar ta ƙirƙiri hukumomi da take ganin za su iya yi mata aiki daidai da buƙatar ta na maganar tsaro. Yau muna maganar Najeriya akwai akalla mutane miliyan 200, amma atata in ka tattara jami'an tsaron da ke aikin tsaron Najeriya na ko'ina gaba ɗaya, har da haɗa har da su 'yan sandan hanya, 'yan road safety, gaba ɗaya ba su yi miliyan 5. Ta ina mutum miliyan 5 zai kare lahiyar dukiyoyin mutum miliyan 200, banda ma martabar bindiga?
To sai wasu ke ganin cewa idan aka bayar da irin wannan dama, kamar gwamnonin jihohi za su yi amfani da su waɗannan jami'ai da za a ba su damar kafawa ta hanyar da bata dace ba, ko dai a riƙa cin mutuncin waɗanda aka ga dama a siyasance, ko 'yan hamayya, ko wani abu mai kama da haka.
Yanzu da ba a ƙiri 'yan sandan jiha ba, wace jiha ce ba a kukan cewa ana yin haka? Babu ita. Ai wannan duk inda ɗan adawa yake yau, in tsuntsu ya mai kashi, cewa zai gwamna ya sa tsuntsu ya mai kashi. Yau in ka ce kada gwamnoni su ƙirƙiri 'yan sandan jiha saboda kada a ci mutuncin 'yan siyasa, 'yan adawa, to sai gwamna kuma ya zira ido, kuma 'yan ta'adda suna shigowa suna cin mutuncin mutanen gari gaba ɗaya, da 'yan adawa da ba 'yan adawa ba. Yaro ɗaya, biyu ko uku za su shigo gari da babur su tada gari, su ɗauki wanda suke so su ɗauka, su kashe wanda za su kashe, su wulaƙanta wanda za su wulaƙanta. Yau duk ƙauyen da bandit, ɗan ta'adda, ya san akwai aƙalla bindiga guda 10, to sai ya shawara so uku kayan ya shiga, saboda mutuwan nan da ake tsoro shi ya hika tsoronta. Kai kau wajibi ya zama ma ka kare rayuwarka. So duk inda suka san akwai makami ko kuma suka san mutane za su hito su kare kansu, to za su shakka shiga wannan wurin. Yau dai ko mata da ke cikin gidaje, in aka ce hayya hayya, su yi hoɓɓasa su hito da taɓari. To ballantana kai kana namiji, Allah bai rage ka ko ina ba, wani wanda bai kai ka ba ya shigo kawai dan yana da bindiga ya ci mutuncinka, ya ci mutuncin iyalinka, ya ɗauke ka, ya ɗauki iyalinka, ya shiga da kai daji. Ƙarshen ta ma in ya ga dama ya sa a biya kuɗin fansa, sannan kuma duk a banza a kashe ka.
To amma fitowar wannan lafazi daga bakin shi mai girma gwamna, a gefe guda akwai waɗanda kuma suke ba da fassarar cewar kamar babu haɗin kai ne na aiki tare tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. An samu wata ɓaraka ne a tsakani har ya kasance gwamna a matsayinsa na chief security officer, ma'ana lamba ɗaya mai babban jami'in tsaro na jihar sa, ya faɗi wannan lafazi.
Na farko ina so mu fahimci wannan magana ta cewa gwamna shine lamba na ɗaya a matsayin jami'in tsaro. Wannan magana ce ta takarda.
Maganar tsaro kacokam ɗinta hannun gwamnatin tarayya take. Gwamna iyaka abin da zai iya yi, ya tallafa, ya taimaka, ya ga jami'an tsaro sun yi aikin su yadda za a iya samun riba abin yadda ya kamata. Amma ga doka bai iko da sojoji, bai iko da 'yan sanda. Yau idan gwamna na buƙata a yi wani abu a harkar tsaro, bai da ikon ya kira police commissioner ya ce mai ga abin da za a yi. In ya gaya muku police commissioner, police commissioner sai ya nemi clearance daga IG. Haka in harkar sojoji ce, to ta ina gwamna ya zama kwamandan Na jiha.
tsaro na jihar sa?
To wannan magana a takarda ce, ya kamata mutane su
Amma a zahirance an ɗauki wannan ikon.
A zahirance wannan abu ba haka yake ba.
Alhaji Mai Wada Ɗan Malam kenan, Darakta Janar na yaɗa labarai ga gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda. Da wannan kuma bari mu dawo jihar Kano, wacce ta ɗauki ɗumi a dalilin rikicin cikin gida da ya mamaye jam'iyyar NNPP mai mulki, wadda har ta janyo aka dakatar da sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi da kuma kwamishinan ma'aikatar sufuri Muhammad Digol, sakamakon zargin su da ake yi da hannu dumu-dumu a kitsa sabuwar tafiyar nan ta Abba tsaya da kafarka. Ko da dai a shirin mu da ya gabata an ji sakataren gwamnatin yana faɗin cewa jarumi ne shi, idan ma zai yi irin wannan ƙungiya zai yi abinsa ne gaba gadi ba tare da tsoron kowa ba, amma a sani ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙungiyar Abba tsaya da kafarka, lamarin da wasu ke kallo tare da yi wa fassara da cewa aiki ne na magauta, a yayin da wasu kuma ke cewa NNPP din ce ta zama gaiwa ci kanki da kanki, tun da gashi bayan zaman da aka yi na sulhu ne jam'iyyar kuma daga bisani ta dakatar da waɗancan jigajigai, har ma shugabanta na faɗin wai an yi hakan ne domin koya musu darasi na siyasa. Tun daga lokacin da aka fara wannan muhawara dai ake jin muryoyin 'yan siyasa da mabambantan ra'ayoyi akan inda bakinsu ya karkata. Ɗanlami Baban Kwamanda, shugaban ƙungiyar Baffa Garkuwan Abban Kanawa, ya ce ai dama albasa bata gaji halin ruwa ba.
Ni wannan lamari na Kwankwasiya yana bani mamaki, yana ɗagan hankali. Wallahi duk mutumin da izo i taimake su, in ba a ciki suka taho tare da jar hulan nan ba, wallahi sai sun wofantar da shi. Yanzu tsarin yadda aka ƙwace mana zaɓe da INEC da su wane ne duk aka haɗu da Baffa Bicin nan, shi ya yi ƙoƙari hatta da kama ruwa baya zuwa domin amanar da suka ɗora masa na i karɓi zaɓen, sai da ya karɓo musu zaɓen. Kuma sannan Madugu yana gida, izo i durƙusa i bawa Madugu takardar ya karɓo sakamakon zaɓe. Amma Kwankwaso ɗaukar da iyo Baffa Bichi katin kana sawa kayar, to yana kawo mai wannan sakamakon ya yadda shi. Wannan sakataren gwamnati da aka ɗauka aka bashi, ayin ga ka duba je kana yi ka ne duk irin abin da aka yi Baffa Bichi. Ai akwai mutumin da ya kwashi shinkafa ta mutane, wadda shi ma muna da kes a kotu. Ya kwashi shinkafa ta al'umma, ice wata 'yan makaranta ce, bai nuna mana 'yan makarantar ba, bai nuna mana makarantar ba, bai nuna mana kuma malaman makaranta. Wallahi ina tabbatar maka wannan shi chief of staff daga Gandu zuwa nan bai san makarantar dare guda nawa bace. Saboda haka wannan shinkafa za mu yi bincike, tunda ita wannan anti corruption ta Muhi ba za ta yi komai ba.
Amma misali, kai dan wace jam'iyya ne?
A ni a APC nake.
To amma kana jam'iyyar APC, me na lekawa jam'iyyar NNPP kuma kake magana sakataren gwamnati haka kafa wata ƙungiya mai kare wannan sakataren gwamnati?
Ai girasurin ne ni dan siyasa, saboda haka muna dubawa me mutum yayi. Baffa Bicin nan gwagwarmaya suka ringa yi da Rabi'u Suleiman Bichi namu, kaga duk daga Bichi, amma sai ya bitin din Rabi'u Suleiman Bichi namu. Shi Baffa Bichi i karɓi sakamakon zaɓen, kuma zaɓen wallahi na tabbatar maka karɓan mana shi aka yi. APC mu muka tabbatar da
Misali, baka gani cewar Abba din idan ya tsaya da kafarsa za a iya cewa zai iya gurguncewa, tunda wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar suna ganin cewar bijirewar matsala ce ga tsarin tafiyar gwamnatin Kano?
To Allah, Abba ko ya tsaya da kafarsa ko kai ya tsaya da kafarsa, ba abin da ya dame ni da wannan tsaya da kafar taka. Ni abin da ya dame ni, a'a, aminta da na sani tsakanin Baffa Bichi da Abba da kuma ake so a tsaga tsakani a raba. Yanzu ka duba yanzu ka duba wannan su Dungura, yanzu Dungura ya isa i abin da ba umarnin Kwankwaso.
Wane ne ke ƙoƙarin
Muna tunanin zai dungura ta gaba, sai dungura ta baya. Dungura bai taba riƙe wata ƙungiya ba, Dungura bai taba wani abu ba, sai aka ɗau wannan ƙungiya. Da kuma idan ka duba jiya na ji wani barista ya ce gaba ɗaya ma jam'iyyar ai su da wannan gwalagwajin suka san jam'iyyar su, dan me za a kawo musu littafi na azana a kwashe? Domin wannan littafi na azana a kwashe, kaga shine aka kwashi shinkafa.
Ba wai ga Ɗanlami Baban Kwamanda kaɗai ba, hatta Mujibaji duka dai daga APC da suke ƙara wa wannan wuta kalanzir. Ya leƙo yana faɗin Kano fa ta fi ƙarfin juyawar wani mutum guda.
Shi fa Madiga illarsa tana da yawa. Na farko, baya ƙoshi, kuma in aka bashi abu kaɗan, wallahi na gaba yake hari. Mutumin nan duk sanda aka ce baya Kano ko giran ya dara a Kano, in dai ya taso zai to sai dai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi. Sai Mu 'yan Kano.
Su wane ne suke faɗa?
Sai dai ka ga cewar malam akawun ɗin jihar Kano yana ta zirarewa. To ya ilahi, ya za mu bar wannan?
Amma misali idan ka faɗa haka, ba ga gani cewar ba shine ya kawo gwamnatin ba, don haka yadda ya dama haka za a sha?
A to ai shikenan, tunda in ya dama haka za a sha, to mu ma ga damun mu nan. Wallahi Madiga sai ka sha damun Mujibaji da damun Alhaji Ɗanlami baban kwamanda. Siyasa muke a jihar Kano, don haka duk abin da muka gani, ba mu da wani gari da ya fi Kano. Yanzu ka duba ka gani a baya bayan nan fa, daga zaman Abba gwamna a Kano, abin da yake ban takaici, bai zauna akan kujerarsa ba, ina gaya ma Aliyu, ya umarce shi ya je ya rushe mana filin Idi. Abin da yake sa mu matsala har yau har gobe, yaran mu suka koma lunguna suna sace-sace. Ka duba, bai ƙyale Abban nan ba fa, ya kuma tunzura shi ya tafi ya rushe billions of naira a daula. Haka ai ya tafi, 'yan salanta suna kwance da iyalinsu, har da kanwata mai ciki. Dan da aka ce ma mutanen nan sun dira, wallahi ina jin sai da ta kama naƙuda ba shiri. Ni ina gida aka kira na aka ce to ya za mu bar wa'annan mutanen? Dan haka duk abin da zaka gani na jihar Kano na ci gaba, wallahi Madiga baya so.
Matashi Mujibaji kenan, sakataren ƙungiyar Baffa Garkuwan Abban Kanawa. Sai dai lokacin da suke rura wannan wuta, shi kuwa Alaran Tukur Ladan ya leƙo ne yana faɗin babu komai a cikin lafazin Abba tsaya da ƙafarka sai fitina da tayar da zaune tsaye.
Mu kira da muke wani masu yan masu wannan yan ƙungiyar da matasa wa Abba tsaya da kai tsaya da kafafun ka, to muna Allah waje da su. Wallahi ba nan ba ɗabi'a arziki ba ce. Mai girma gona bakin ƙoƙari, duk inda ka sani zai mai girma gona ya taimaki al'umma. Mu ma muna nan muna ta addu'a, Ubangiji Allah ka sa Abba sai kai takwas, dukkan makarraban ka na kirki irin su Shehu Rasa su takwas, dukkan har ma mataimaki shi mai takwas, albarka Alqur'ani suna.
Amma misali idan ka ce Abba ya tsaya da kafarsa, Abba ba da kafar ta yake tsaya ba?
Wasu ke faɗin wannan.
Eh, amma misali kai baka gamsu ya tsaya da kafar tasa ba?
Ni wallahi tallahi ni ina to da kawo yake, amma muna mun san da da kafa sai kuma yana tafiyan al'umma. Mu muna kira dan Allah dan Annabi, abin da ke kiro dan Allah, musamman ga yan jam'iyyar PDP da namu na NNPP, in ko ma narkewa za mu yi, dan Allah a narke, a dai fidda kitse daga wuta, a mu kada APC dan Allah, mu ga 2024 da bakwai ko kansila bata kawo ba.
Idan ka faɗa haka, wasu suna ganin cewar fa Kwankwaso kamar shi ke juya Abba, shi yasa fa waɗancan suka fito suke cewa Abba ya tsaya da kafarsa.
Kai, wannan mu wannan duk ba zancen wannan ba ne. Mu mun san Abba dan Allah ke komi.
Eh, amma ba Kwankwaso ne din yake juya shi ba?
Ba ruwan Kwankwaso wani ya juya wani Abba, ba ruwan Kwankwaso. Wannan duk ana cin albasa, ana karɓa, ana ci masa bakin sa, ana aran bakin sa, ana ci masa albasa. Abba shi ke komi nasa, duk abin da gani aiki alkhairi ai suka ba sakataren gwamnati da ake ta kaza kaza yana ai ka san mu ƙungiyoyin ta al'ummi. Wallahi mu da gaskiya mun ji daɗi da aka dan dakatar da shi wallahi. Kai mu so ma muka a kore shi wallahi.
Shi sakataren gwamnati?
Wallahi so muka kore, saboda ai duk abin da ka sani dama aka ga zarge zaki aka duk shine wannan ya ma kawo wannan ƙungiyar ta Abba da kafa kadin. To muna wallahi mu dai inda dan wannan, to wallahi gara mu hakura. Akwai ire-iren mutanen da su irin su sakataren gwamnatin nan Babba Bichi, wallahi suna za mu zo mu haska mai girma gona, dukkan su a watsi da su, a kore su gaba ɗaya, ba daga NNPP ba su da amfani wallahi.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, ɗan siyasa a Kano. Kafin mu ɗora da wannan batu na Abba tsaya da kafarka, bari mu tsahirta mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wadda muka ji Honorable Musa Ɗan Zaria da wani tambihi kan wata rigima da ya ce ana son kitsawa game da 'yan takarar ciyamomi a yankin ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Akwai group guda biyu. Group guda biyu, mutum biyar wanda suke takarar ciyaman sun yarda da ra'ayi ɗaya. Wannan group mutum bakwai sun yarda da ra'ayi ɗaya wanda suka sa Honorable Daniel Ino Gidan Shanu, wato sakataren jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso. Babu wani mahaluki da aka ce shine, amma tun da 'yan gaza gani waɗanda suke tunanin gaba ce irin wannan za a zo a ba su abin da za su zo rediyo su tallata, to a wannan karan ba za mu bari ba. Kuma a wannan gaba nake gode wa jagororinmu dattawa mutanen kirki, Honorable Ya'u Abdullahi Yan Shana, Nazar Kar Sheka, Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara, Honorable Manir Babba Dan Agundi da dan autansu Ajiyan Gaya Shamsuddin Sa'id, da mai girma tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso Dawakin Kudu, wato Alhaji Sule Garba Ungwarimi. Allah Ubangiji saka musu da alheri irin neman nasara da suke yi a jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso. Amma hakan ba zai hana mu ja hankali ba kuma mu ja hankali. Amma a wannan gabar a baya ma kunshin gwamnati muna cikin tsari ne sa muka hakura. Babu mutumin da zai fito ya faɗi gaskiya a irin wannan gaban irina, domin ni ne karamar hukumar Kumbotso a kunshin gwamnatin karamar hukuma aiki kyauta, domin na Riƙe SA ko ba a taɓa bani albashi ba. Saboda haka wannan gaba su waɗanda suke sasa fitinan nan, na farko sa'o'in mu ne, wata dama ce Allah ya ba su, mun san su ba su fi mu iya rigimar ba. Magana da muke karamar hukumar Kumbotso, mun daina yadda antifati ta riƙa tabbata, dole mu kawo ƙarshen ta, sai mun kawo iyakanta. In kun yadda, in kunni ya ji, jiki ya tsira, in kuma kunni bai ji ba, to gaba ta zo. Ni Musa Dan Zaria zan tari rigimar da kuma koma waye zan buga, kuma zan bazamo mutanen da za su taimake ni a wannan rigima.
Honorable Musa Sale ɗan Zaria kenan, hadimin sarkin yaƙin jam'iyyar APC Musa Ilyasu Kwankwaso. A yayin da Kumbotsan suke kokawa, su kuwa NNPP Tarauni cewa suke son barka a game da yadda kakarsu ta yanke saƙa, kamar yadda SA na kowa ke shaidawa duniya.
Muna yabawa al'ummar karamar hukumar Tarauni yadda suke ta nuna farin cikin su a mazaɓu 10, ana ta walwala da jin daɗi, kuma har yanzu addu'o'i ba ku daina ba. Muna ci gaba da gode muku kuma da yi muku alƙawura kamar yadda Honorable Ahmad Sai Kure ya ɗaukan muku alƙawura za a taimaki al'ummar karamar hukumar Tarauni, kuma dukkanin al'ummar mazauna karamar hukumar Tarauni za a sha roman demokaradiyya, musamman Daurawa Ward. Jiya da muka fara zagayen ƙaddamar da zagayen takara, kaga ai sun fito kwansu da kwarkwatar su. Shi yasa muka ce mazaɓu 10 za mu zagaya su domin ciyaman da kansa Honorable Ahmad Sai Kure ya jaddada wa mazaɓu 10, al'ummar mazaɓu 10, irin alƙawuran da ya ɗauka kamar yadda suka sani, ya jaddada musu da kansa.
Amma wasu suna ganin cewar ba zai samu wannan nasara ba tunda jam'iyyar APC ta shiga gudanar da wannan zaɓe.
Ai maganan nasara ai an riga an samu, tunda mu Allah muka sa a gaba, kuma tun kafin ya zama cikakken ɗan takara mun yi addu'o'i na Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma Allah ya kawo shi, musamman yadda aka ci mutuncin ilimi, aka ci mutuncin lafiya a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma dukkanin inda aka yayyanke 'yan jari hujja suka ba masu riga da stati, za mu yi yunkuri mu yi ga mun karɓo, an zo an ci gaba da hidimta wa al'umma, tun da haƙƙoƙin al'umma ƙaramar hukumar Tarauni ne. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna tare da ku.
Matashi SA na kowa kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni. Shi kuwa ambasada Mansur Haruna Dandago ya leko ne a madadin ƙungiyar teloli ta jihar Kano domin fayyace yadda jagororinsu a jam'iyyar APC suke da cika alkawari.
An yi taro da mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyyar APC dab da zaɓe da aka yi taron nan, teloli sun cika gidan gwamnati, sama da mutum 5,000 sun zo wannan taro. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga matasa, ya ga mata, maza da mata, an cika a wannan guri. A wannan lokaci mai girma Barau Jibrin yana wannan guri, mai girma Alhassan Ado Doguwa yana wannan guri, mai girma Kabir yana wannan guri, mai girma AA Zaura yana wannan guri, wanda dukkanin su kowa ya yi alkawarin zai ba wannan ƙungiya teloli ta teloli na jihar Kano kekunan ɗinki. To abin da muke roƙo, mun san ku mutane ne ku masu mutunci, masu amana da alkawari. Muna roƙon ku tun da kan mai girma Sanata Barau Jibrin, dan Allah dan Annabi a cika wannan alkawari. Telolin jihar Kano suna da buƙata, kekunan su duk sun lalace.
Amma kana nufin cewar kenan kamar da alamun ba za su iya cika wannan alkawari ba, shi yasa ka shigo kake wannan kiraye-kirayen cewar su cika wannan alkawari?
To ba na zaton babu wanda zai iya ba wanda ba zai ba da wannan kekunan ɗinkin ba. Dukkanin su mutane ne masu mutunci, masu alkawari, masu daraja. Kuma na yi imani dama lokaci ne yayi da za a bayar yanzu. Ina tabbatar maka mai girma Sanata Barau Jibrin, ta hannun shi Tuma Daki Kunci za mu karɓi kayan mu lakadan. Mai girma Alhassan Ado Doguwa zai aiko wa da telolin nan kekunan ɗinkin su lakadan kamar yadda ya alƙawari. Mai girma ya iya Zaura, shi ma mai alƙawari ne, kowa ya san shi, zai aiko wa telolin nan na jihar Kano kekunan ɗinkin nan nasu lakadan. Mai girma Kabir Gaya shi ma alƙawarin da zai cika wannan alƙawari, ya aiko wa kekunan ɗinkin nan na telolin jihar Kano lakadan. Mu roƙon da muke da godiya da muke wa Allah, muna da shugabanni masu mutunci, masu hazaka, wanda suka san daraja, kuma muna nan akan layin su. Za mu ci gaba da musu addu'a, za mu yi musu fatan alkhairi. Ko da Kwankwasiya ce jam'iyyar nan ta kayan gwari mara manufa, ko ita ce ta ce wani abun arziki, sai mun zo mun faɗa.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan daga jam'iyyar APC Kano, jam'iyyar da a yanzu hadiman gwamnatin Kwankwasiyya ke cewa sai dai su canja dabara domin Abba Gida Gida ya iya gwamna wajen ɗinke baraka, kamar yadda Ibrahim Mu'azzam Sanata ke shaidawa duniya.
Ba wani saɓani tsakanin gwamna da sakataren gwamnati, sannan kuma fitanar ma da ta zama to ƙirƙirarriya. Injiniya Abba Kabiru su ya nuna ƙwarewa da sanin makamar aiki, inda ya zauna da dukkanin 'yan majalisarmu a Abuja, ya ji ƙorafinsu, ya ji me suke da shi, musamman akan harkar nan da ta taso ta zaɓen ƙananan hukumi, ya warware ta. Ya zo Kano kuma alhamdulillah ya fara da ƙaramar hukumar Bichi, inda ya tsaya ya ji kowane irin ɓangare, ya ji irin ƙorafinsu kuma ya warware. Kuma a matsayin Abba na shugaba jagora abin bi, ya isa ya ce.
Ce ayi ayi ya isa ya hana a hana. Kawai abin da nake so na gaya wa ɗan jam'iyyar APC shine su shirya wata sabuwar dabara, domin ya ishe ka abin tambaya. Duk inda ka ji ana maganar akwai fitina, duk inda ka ji ana maganar jagoranci, duk inda ka ji ana maganar ƙungiya, sai ka ga ɗan APC ya zo ya tsagalkale. Me ya shafe ka?
Amma ba su nuna muku ƙwarewar siyasa ba ne shi yasa har suka shiga gidanku suka yaƙe ku?
Kwarewar shine ta sa maka fahimce su. Abin da nake so in gane shine mutumin da ya maka adawa a lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, ya bi ka kotu yake fatan ta bari, bayan kotu ta tabbatar mana ya zo dukkanin wani aiki da gwamnati za ta yi yana mana bita da kulli. Rana ɗaya zai zo ya ce yana son ka, rana ɗaya zai zo ya ce yana ƙaunar ka, rana ɗaya zai zo ya ce ya kafa maka ƙungiya. Yan APC mun gano.
Amma sai kuma daga baya muka ji an dakatar da sakataren gwamnati daga jam'iyya. Wannan shi ma ba wani ƙalubale ba ne?
Wannan na gaya maka wani abu ne na party affairs. Kawai abin da nake so in gaya maka, shi mai rigima da babba a cikin gida yake ko a waje, ya gane rubutaccen al'amari ne. Shi kifi zai mutu ne da haushin kaska. Wannan wani abu ne da Allah ya riga ya tsara shi tun kafin halittar sama da ƙasa.
Akwai waɗanda suke a ƙasa ne a cikin gida ko ba?
Za ka taɓa ganin mutumin da ya yi nasara, ya yi jagoranci, ya zama jarumi, ba shi da mai sassaƙarsa? Ayin haka ne, ai ko kai yanzu nan kana da wanda yake maka hasada, kana da wanda yake ganin cewa ka je inda yake ganin bai kamata ka je ba. Ai alamar girma da riƙa shine ka tafi a ringa jan rigarka, amma ita giwa ba ta waiwaye. Baffa Biki giwa ne.
Ba wai ga SA Ibrahim Mu'azzam sanata kaɗai ba, hatta Hajiya Hadiza Gandu tana ganin cewa babu ma kafar da tafi dacewa Abba ya tsaya a kanta fiye da ta jagoransa Kwankwaso, domin dole a cewa mijin iya baba.
Abba, tsaya da kafar mai gidanka Kwankwaso, domin shi ne duk wani mai gidan wani ɗan siyasa wanne ike mai mata mai matasa a jihar Kano har Najeriya rankwace kwaf, dan ba wani cikakken ɗan siyasa da ike janon mikiya mai hangen nesa wanne ya isa kuma yake yi yadda ya kamata irin Kwankwaso, babu shi a jihar Kano. Waɗanda suke sun isa kamar mai girma Kwankwaso babu su, sun ansa kiran Ubangiji. Sabida haka ina kira a gare ku a mata da matasa da tsofaffi jihar Kano, ku fito rankwace kwaf ku jefa wa jam'iyyar NNPP ƙuri'a, ku tabbatar wannan roman dugmuraɗiyan kun same shi, domin ina mai tabbatar muku kwayakwayan nan ma na san 44 za ta kyankyashe a jihar Kano, don kansiloli da ciyamomi tuni sun huce gaba, a sun ci an cinye. Ina mai tabbatar muku in ba haka ba wa'annan yan jari hujjan ba inda za su kai labari. Mu taru mu rugurguza su kamar yadda a baya muka taru muka rugurguza su. Muna nan, ƙungiyar mu tana nan tafa. Abba, ina mai tabbatar maka yaƙi yanzu muka fara yaƙar wa'annan yan jam'iyyar jari hujjar. Mai girma Kwankwaso, insha Allahu Rabbi sai kayi shugaban ƙasa a Najeriya. Wannan tunubiyar in Allah ya so ya yadda da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai an tunkuɗe ta, an share ta kamar yadda muka share APC a jihar Kano.
Hajiya Hadiza Gandu kenan daga ƙungiyar Abba Tsaya da kafar mai gidanka Kwankwaso. Sauraro duka-duka iya abinda ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.